Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da dawowa Arewa Forex YT. Sunana Abdul FX aka King of Northern Sniper Entry. So kamar yadda wasu suka yi requesting a last video cewa nuna musu yadda za su yi calculating pips domin su san right lot size za su yi using a gold. So insha Allah zan nuna muku yadda za ku yi calculating pips a gold ba tare da wani dogon abu ba. So na farko, kamar yadda muka sani, in muka duba a jikin chart namu nan, za mu ga cewa a nan gefe muna da price da yake nuna a nan wurin nan. So wayannan price nan su ne price movement da muke da su a chart. So kuma in ba mu manta ba, kwanaki da na yi bayani akan yadda ake calculating pips a currencies, na gaya mana za mu iya ganin mukan fara from fourth number after decimal point. Misali, za mu iya samun 0 point, sai mu ga 0 0 0 haka har guda huɗu. So wayannan 0 guda huɗu nan, daga wannan 0 na hudun nan, daga nan ne za mu fara calculating pips. So in price na mai tashi from 0.0000 to 0 point 0 0 1 haka, so yana nuna mana cewa mun samu 1 pip kenan movement. Haka in ya koma 0.002 mun samu 2 pips, in ya koma 0.003 mun samu 3 pips, har ya koma 0.0010 za mu ce to mun samu 10 pips. In kuma wannan na uku ne, so za mu ce mun samu 100 pips. In wannan na huɗu ne, za mu ce mun samu 1000 pips. Mun gane ko? So haka price ɗin yake canza. So zan ba mu example kaɗan a nan wurin nan, da example kaɗan da na currency pairs, sannan sai nuna mana yadda za mu yi looking nashi a gold, so that ya zama cewa mun iya differentiating abin ko kuma mun ga similarities na yadda abin yake. So misali mu ce muna da, bari mu ce muna da euro USD. So muna da euro USD. So price na euro USD a nan wurin nan is, mu ce kila entry level namu is 0 point, mu ce 1234. So wannan shine price namu. Mun gane ko? Mu ce wannan shine price namu. So that's entry point namu kenan. So sai mu ce entry point namu kenan, which is 0.1234. Wannan shine entry point namu. So sannan sai mu ce muna so mu sa stop loss namu at let's say 30 pips. Muna so mu sa stop loss namu at 30 pips. Muna so mu sa stop loss namu at 30 pips. So yanzu abin da za mu yi a nan wurin nan shine, since wannan shine price namu, bari na rarraba su so that ya zama. So since 0.1234 wannan shine price namu, ya za mu zo mai arriving a wannan 30 pips nan as our take profit, domin mu san wani level ne ko kuma wani price ne take profit ɗinmu zai zama as our take profit. So in this case, abin da za mu sai mu ce okay, 0 point, za mu ce 0.1234 plus, mun gane ko? Za mu ce plus 0.00, since 30 pips ne, which means after decimal mukan yi amfani da fourth number. So wannan kuma is 30 pips. So in muka ƙara wani zero a nan, sannan muka sa 30 da wurin, zai zama 5 number wurin nan. So muna so mu zama cewa 4 numbers muke da shi a nan. So inda muka sa 0.00, sai mu sa 30 a nan wurin. So muka duba, za mu ga cewa after decimal ɗin nan muna da 4, exactly 4 number, which is wannan 30 ɗin nan, shi muka zo muka kawo shi a nan a ƙarshen wurin nan. Shi muka zo muka kawo shi a ƙarshen wurin nan. So za mu plusin wayan nan a gaba ɗaya. So bari mu making nashi haka yadda zai fi zama very easy. So mu ce 0.0030. So in muka duba nan wurin nan, in muka arrange haka, so za mu adding nasu, wato za mu plus nasu. Misali, mu ce muna so mu yi selling ne. So muna so mu yi selling. Let me do it this way. Muna so mu yi selling ne. Mun gane ko? So since muna so mu yi selling ne, Mun san cewa stop loss namu zai zama yana sama, yana above, take profit namu kuma yana ƙasa. So shi yasa za mu yi adding domin mu mai looking for right answer namu. In kuma za mu yi buying ne, so za mu yi minusing ne. Mun gane ko? Za mu yi minusing ne. So nan wurin nan muka ce starting with the, oops, oops, okay, bari mu fara daga last one din. In muka ce 4 plus 0 is 4, mun gane ko? So followed by 3 plus 3 is 6. Za mu ce muna da 6. Oops, sorry. So muna da 6. So 2 plus 0 is 2. So 1 plus 0 is 1. Sai mu ce point, oops, oops, sorry, is 1. So za mu ce point 0. So muka duba, muka yi adding duka wayannan abubuwan nan, sorry, in muka yi adding wannan duka, za mu ga cewa at the end of the day wannan shine answer din da abin da price da za mu zo mu arriving at. In muka yi plusing nasu duka, za mu ga cewa wannan shine answer da za mu zo mu arriving at, which is 0.6214. So wannan shine zai zama stop loss level namu. So haka nan for buying, za mu minusing, za mu samu price da za mu yi put in as our price domin mu san price level namu na stop loss don mu. So if you are looking at gold, misali muna looking at gold ne. So kamar yadda na ce mana, muka duba nan gefen nan, hanya na ɗaya da za mu yi fara looking shine mai using wannan method nan. So in muka duba a nan gefen nan, za mu ga muna da prices. Prices ɗin kuma muna da three number after decimal point, but amma normally is two numbers ne after decimal. But amma kamar wannan broker ɗin nan, za mu ga cewa suna da three numbers after decimal. So in muka yi switching muka koma, bari mu looking for a different broker mu gani wanda suke da same price. Okay, so za mu koma forex.com. So muka zo forex.com, wannan za mu ga su suna da normal price da suke da shi, which is second number after decimal. Za mu ga two number ne after points nan da muke da shi. So misali mu ce muna so mu taking trade, entry namu na nan, stop loss namu na nan, take profit namu na nan wurin nan. So a nan wurin nan muna so mu san how many pip ne stop loss level namu, how many pip ne take profit namu. Abin da muke so mu sani kenan. So in this case, kamar yadda na nuna mana wancan example na currencies, that's the same method da za mu yi following a nan wurin nan. So the easiest way da za mu yi mu understanding price namu, mu understanding how many pips ne muke risking ko kuma how many pips ne level na stop loss namu, za mu zo na farko za mu duba ina ne entry price namu. Za mu duba entry price namu. In this case, in muka duba entry price namu, za mu ga 1903.07. Mun gane ko? 1903.07. So bari mu rubuta shi. Za mu ce 1903.07. So wannan shine entry price namu. So wannan shine entry price namu. So the next thing da za mu duba stop loss level namu. Ina stop loss level namu yake? Shine yana nan sama. So za mu duba price din stop loss level namu, which is 1904.22. So za mu zo mu ce okay, SL muka ce 1904.22. So wannan shine level na stop loss namu, ko kuma mu ce price na stop loss namu. So in this case, abin da za mu yi a nan wurin nan, za mu yi minusing one of wayannan numbers ɗin nan. Za mu yi minusing. So for the easiest way, saboda ban so mu tsaya dogon what is it called, calculation a wurin nan, zan yi bring in calculator so that sai mu using calculator din so that sai mu, what is it called, mu yi calculating din the easiest way mu san stop loss level namu. So To make it easy kawai, we can use our calculator kawai mu calculating nashi in our phone, ko kuma duk wani wannan da muke da shi za mu yi amfani da shi. So a nan wurin nan za mu fara looking at wani number ne yake highest number. Number da yake highest number shine za mu sa sama, sai mai minus lowest number. So in this case, muka duba za mu ga cewa stop loss namu is the highest number saboda shi yake sama, sannan entry point namu is the lowest number wanda shine yake kasa. So za mu yi minus 100 and, I mean 1903.07 a cikin wannan price. So za mu ce 1904.22, which is stop loss namu kenan, sai mu ce minus 1903.07. So sai mu ce okay. So muka duba nan za mu ga muna da 1.15. So wannan 1.15 ɗin, in this case za mu cire points nan da ke wurin nan. So za mu ga za mu samu 115, za mu samu 115. So in muka duba nan wurin nan, stop loss pips namu a nan wurin nan, stop loss pips namu a nan wurin nan is equal to 115 pips, is equals to 115 pips. Mun gane ko? So wannan kenan. So another thing kuma da nake so ku fahimta, the easiest way to calculate stop loss namu da sauransu shine idan muka zo nan wurin nan, in muka sa wannan risk to reward tools na a Trading View, in muka duba nan sama za ku ga cewa in muka duba wurin sama ɗin nan, wurin SL ɗin nan, do in na tapping wurin ya okay. So muka duba nan wurin nan za mu ga muna da 1.15, just exactly at the same price da price amount ɗin da ko kuma ce number of abin da muka samu after mun yi minus wannan. So muna da 1.15, ko kuma muka duba nan za mu ga muna da 115. So which is telling us a nan wurin stop loss namu is 115 pips. So muka duba nan, target namu ko kuma mu ce take profit namu is 534. So in that case, bari mu ƙara yin same calculation a nan wurin nan domin mu gani whether za mu yi arriving at same what is it called, level na take profit namu, ko kuma za mu ga price ɗin da ya fi wannan level din. So wannan mun samu stop loss level namu, which is 115. So yanzu za mu duba take profit level namu, how many pips zai bamu. So entry point namu muka ce is 1903.07. That's our entry point. Oops. Wannan shine entry namu, entry price. So the next price da zamu duba shine zamu duba price da yake a daidai take profit namu. So zamu ce TP. So zamu duba me price da yake wurin. So muka duba price is 1897 97.74. So muka duba wannan shine take profit level namu, inda muke so mu sa take profit. And in muka duba using wannan risk to reward tools na Trading View, ya nuna mana take profit level namu is around 534 pips ko kuma 5.34. So in that case, za mu zo mu sake yin calculation din, same minus in za mu sake yi. So in this case, za mu yi minus in entry point minus take profit, since entry namu shi yake sama, take profit namu shi yake kasa. So in this case, za mu ce okay, entry point is 1903.07 minus 1897.74. So in muka duba nan wurin nan, za mu ga muna da 5.33, muna da 5.33, which in muka cire dot nan zai zama 533. And in muka zo nan wurin nan za mu ga is 534. So probably maybe I didn't take the number at the exact low, saboda ba na yi copy number ne, kawai na yi putting tools ne. But amma muka duba za mu ga cewa we arrive very close, it's just difference na one pips ne. But amma a ce mun taking number din ne, like from muka yi double tapping haka, muka yi copying number din exactly abin da yake na wurin nan, definitely za mu yi arriving at 534 pips nan da muke da shi. So in this case, muka duba na wurin nan za mu ga at the end of the day, after mun gama calculation din, take profit level namu is around 533 pips, 533 pips. So muka duba za mu ga cewa nan mun san stop loss level namu, mun san take profit level namu. So this depends akan time frame da zamu yi, either 1 minute time frame, 5 minute time frame, whatever time frame mutum zaka use. Idan muka duba wannan, mun use na 15 minute time frame ne. Zaka iya zuwa 1 minute time frame. Misali, let's do one more example a nan wurin nan A 1 minute time frame misali. So mu ce okay, mun zo muna so mu taking trade anything around level ɗin nan, and our stop loss za mu sa shi below nan wurin nan, take profit ɗinmu kuma za mu sa shi a nan wurin nan. So like 1 to 3.8 ko kuma 1 to 3 risk to reward. So mu ce mu yi taking wannan, muna so mu taking wannan trade ɗin nan. So muna so mu san how many pips ne stop loss namu, how many pips ne take profit level namu. So abin da za mu yi a nan wurin nan kawai, za mu iya copying entry price namu. Za mu yi copying entry price namu. So let me do it like this. Bari da wannan nan. So za mu yi copying entry price namu da stop loss level price namu. Wannan su ne abu na farko da za mu yi copying. So muka duba nan wurin nan, entry price namu around nan wurin nan is around, za mu ce 1903.02, which is entry kenan, entry. So the next price da za mu copying shine stop loss price namu. So muka zo stop loss price namu, me stop loss price namu? Za mu zo kasan stop loss namu ko kuma daidai level da muke so mu sa stop loss, za mu copy number din. So za mu ga muna da 1901.99. So in this case muna so mu san in muka yi minusing how many me number da za mu samu for our stop loss level. So kamar yadda na gaya mana, za mu fara minusing highest number from lowest number. So in this case muka duba za mu ga cewa wanne ne highest number namu. Entry price namu is our highest number saboda shi yake sama. Kuma kuka duba in this case muna so mu buying ne, so za mu fara minusing entry, entry minus stop loss shine abin da za mu yi. So muka duba entry namu is 1903.02, sai mu ce minus 1901.99, sai mu ce is equal to. So muka duba za mu ga muna da 103, muna da 103 a nan wurin nan. So a nan wurin nan za mu ce okay, stop loss level namu a nan is 103. Though a nan wurin nan ya nuna mana just 100, but amma kamar yadda muka sani mun copying number din ne, not from there. So za mu ce stop loss level namu a nan with wannan price is 103. So wannan shine stop loss level namu. So yanzu muna so mu calculating take profit level namu, how many pips ne take profit level namu zai zama. So in muka duba price na take profit namu wanda yake a nan wurin nan, so za mu ga cewa take profit price namu a nan is 1906.83, 1906.83. So sai mu ce minus entry namu a nan wurin nan. Entry namu kuma mun san cewa is 1903.02. So za mu ce equal to, so za mu ga muna da 3.81, which is 381 pips. So muka duba nan za mu ga muna da 380 ne a nan. So za mu ga cewa muka duba za mu ga cewa abin is looking very easy. So with the help of wannan za mu iya sanin okay, me lot size da ya kamata mu using, me right lot size da ya kamata mu using. So wannan shine method na farko da za ku iya using in order to calculate your pips by subtracting one from the other. Za ku iya understanding amount of pips da kuke risking ko kuma amount of pips da kuke targeting. The second way da za ku iya understanding nashi shine kamar yadda na nuna mana, if you are using trading view haka, so za ku iya using price and after kun sa price a daidai level na entry na kun sa stop loss target naku, so za ku iya duba wurin stop level ɗin nan ko kuma a wurin amount nan da muke da shi a nan wurin nan. So in kuka ga yana kuna da 1.00, it's telling you is 100 pips, ko kuma za ku iya duba the second one a nan wurin nan, which is 100 pips, ko kuma nan 3.80, which is 380, ko kuma na bayan nan za ku iya duba za ku ga is 380 pips. Mun gane ko? So wannan shine method na biyu da za ku yi calculating stop loss naku, I mean pips naku on gold da kuma sauransu. So I hope abin da na explain na wannan video ɗin nan zai kara maku wani abu ko kuma za ku kun fahimta abin da na explaining. So tare da ni Abdul FX a wannan video nake cewa mu huta lafiya.